A gwamna a watanni 6 ya kau da tsiyar Bauchi, ko yau aka dawo da siyasa, jama'ar Bauchi mu mara wa Bala Ƙaura.
A jihar Bauchi, a ƙwaryan Bauchi, akwai wani unguwa da ake ce masa Railway. Railway ɗin nan yana da dogon zango kuma yana da wurare da yawa da ake kiransa Railway. To idan mutum ya bi titin Railway ya taso daga tashan Mas, ya wuco ya wuco zai zo ƙarshe wurin da gate na Railway yake. Wanda wannan wurin daga gate ɗin nan idan ka fita akwai gurin nan da ake kira runabout ko shatale-tale a Hausance. Mai kallo da sauraro, da ka ji mamaki me ya faru, da ka ji an yi magana akan wannan shatale-tale runabout. Wannan shatale-tale da ka ji an kira ta da suna runabout, hanya ce, wato mazagayi ne da take zagayar da abubuwa na ban mamaki. Domin wannan shatale-tale tana samun baƙoncin anguwanni da zan ƙirga maka su kamar haka. Mutumin da ya taso daga Zango, wurin da kake ji ake cewa Zango ko Gwallagan Mayaƙa, ya biyo Federal Lowcost. Mutumin da ya taso daga Nasarawa ya biyo Bypass, ya biyo Federal Lowcost, dukkansu mutanen nan na wannan axis na wannan ɓangaren za su zo su faɗo wannan runabout. Duk da na san mai kallo da sauraro, ka san mahimmancin da runabout yake, kaman abu ne wanda yake sadar da maslaha ga al'umman da suke rayuwa. Domin shi wannan gewayawa da ake yi a cikin wannan runabout shi yake ba da dama. To yanzu mai kallo da sauraro, ina so ka kalli cikin wannan runabout kamar yadda ka gan shi. Za ka ga akwai mafita da yawa a jikinsa, akwai mashiga da yawa a jikinsa. To in ka dawo nan ɓangaren, akwai ta wurin da wannan runabout kamar yadda ka gani ya shiga ta cikin hanyar da zai kai ka Railway Quarters. Idan ka dawo ta ɗan nan gaba kaɗan, za ka ga akwai hanyar da daga ka fara shi, shi kuma zai sadar da kai ne ya kai ka hanyar nan da zai kai ka Dumi, ya kai ka Zango, ya kai ka Gudum. Akwai hanyar nan kuma idan ka ɗauko shi za ka ga zai sadar da kai ne kasuwan shanun nan na Railway. Daga nan kuma zai wucar da kai ya kai ka can baya, hanyar da za ka shiga Karofi, hanyar da za ka shiga Ƙofar Dumi, hanyar da za ka fito Ƙofar Idi. Kenan mahimmancin wannan hanya da mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya yi ta fa kai. Domin idan da damina ne nan da ka ga kamar da sa kwale-kwale. To wannan runabout da ka gani kuma take da cibiya fa, akwai hanyar da mai girma gwamna ya gaje ta wanda ya ta jiki, amma ba ita nake magana ba. Wannan aikin runabout an yi ta fa an kammala ta. Mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya zama gwamna, amma fa bai taɓa zama a wani guri kaji yana mai da martani ma 'yan adawa ba. Bai taɓa zama a wani wuri kaji wani ya faɗi wani magana ya mai da martani ba, bare kuma predecessors, wato wanda ya gaje su. Ai mai girma gwamna ba shine gwamnan farko a jihar Bauchi ba, amma ko ka san tarihin da ta tari yake da baba ajiya na cewa sun zuba aiki, yanzu mai girma gwamna ya wuce su a yawan aiki. Ka zo jihar Bauchin ka gani, ya fa yi ayyuka a ɓangaren ma'aikatan ayyuka na musamman, to Ministry of Works. Ya fa yi ayyuka a ƙarƙashin RAM. Wannan RAM ɗin na raya karkara da wasu abubuwa, an yi aiki a wannan ɓangaren. Ya fa yi a SUBEB, ɓangaren ilimi. Ya fa yi a ɓangaren health na lafiya. Ya fa yi a ɓangaren bunƙasa rayuwar matasa. Mai kallo da sauraro, mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad daga 2019 zuwa shekarar 2025 da muke ciki yau, zuwa 2024, 23, 22, 21, 2020, mai girma gwamna ya yi kilomita sama da 2000. Wasu an kammala su, wasu na ci gaba da gudana. Kamar yadda mai kallo da sauraro ya sani, kafin zuwa mai girma gwamna, jihar Bauchin nan fa akwai jihar da ma muka yaye su, amma suna ƙoƙarin su haɗa kai da mu. Yanzu ka tambaye su, sa haɗa kai da mu, wane su? Mu ma mun shiga jeren giyan jihohi da suke da abubuwan more rayuwa wadda mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya yi. Domin neman ƙarin bayani na ayyukan da gwamna ya yi a kowace ɓangare, ka tafi shafinmu na Ƙauran Bauchi Media TV a YouTube, a Facebook, a TikTok, a Instagram. Da ka samu wa'innan bayanai filla-filla.